Gwandu Television. Ƙauran Gwandu Television.
Ƙungiyar Maji Daɗin Ƙauran Gwandu Foundation da ke bayan Nagari College Birnin Kebbi, wadda take ƙarƙashin jagorancin Alhaji Zayyanu Shehu Sanka, Maji Daɗin Ƙauran Gwandu, sun gudanar da taron bayar da tallafi ga mutum 350 a ranar Lahadin da ta gabata, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 8 shekara ta 2026. Tallafin dai ya ƙunshi shinkafa, gero, masara, dawa tare da kuɗi, inda kowanne mutum ɗaya zai amfana da buhu huɗu haɗi da naira 10,000. Alhaji Umaru Gulumbe, Dr. Honorable Suleiman Fana, Alhaji Abubakar Tuleje, Sarkin Dawakin Kalgo, haɗi da sauran masoyan Alhaji Zayyanu Shehu Sanka sun jinjina masa a bisa wannan namijin ƙoƙarin da ya yi.
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على نبي الكريم، أما بعد. Mai girma yayana Alhaji Abubakar na yaya, mai girma yayana Alhaji Umar Gulumbe, shugabanmu na bayan science, Hakimi Faruku Yusuf, babban amini na, uban jagoran mutanen Kamba, ɗan majalisa mai wakiltar Kamba, ɗan majalisa na ɗan takarar ɗan majalisa kuma wanda an kaba 2027 kuma na Kamba, Dr. Suleiman Fana, babban amini na, abokina Alhaji Sahabi Boyi, sakatare na government delegation, a babban amini na Alhaji Faruku Shukau, shugaban masu tsaro na gidan mai girma gwamna, babban ɗana Almustapha, babban ma'ajin makarantar nan ta Ƙauran Gwandu Nursing and Midwife an bursa, babban abokina Ladan Shehu da amini na Aluzali, babban kakana Faruk Umar Udulu, a har gare shi akwai ubana Abubakar Sadiq Bello, kusa gare shi akwai babban aminu na kuma basa na College of Education Argungu, Alhaji Ibrahim Ladima. A nan dama gare shi, shi ma akwai mataimakin shugaban ƙungiyar Zoramawa, haɗaɗɗiyar ƙungiyar Zoramawa ta jihar Kebbi, Alhaji Tukur, Injiniya Tukur. Nan hannu gare shi akwai babban amini na na hannun dama, abokina kuma wani ɓangare zaman uba, Alhaji Aliyu Birnin Kebbi, ɗan gidan Shehu Mai Sudan. Wanda ba a waɗe su ba da Allah su ɗan yi hankali. Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya ba mu dama da iko na wannan haɗuwa, wannan wuri, bisa ga wannan lokaci na mu gudanar da wani taimako da Allah ya bani ikon yi zuwa ga waɗanda Allah ya ƙaddarci suke da rabo ciki. Wannan abin da kuke gani shinkafa ce Da gero da dawa da kuma masara. Kowane mutum da za a ba wannan dogowa ne an kai an ka sa don gudun damana kada ɗauko su duka gaba ɗaya aje a taho shi kasance da cewa hadari ya taso a kasa kwashe su. To shi yasa sai aka ɗauko na gwaji an ka aza. Kowane beneficiary na wannan abin is entitled a bashi guda gero, dawa, masara da shinkafa, kama kuma da naira 10,000 na cehwane. Wannan abin ya samu nasaba a sanadiyar mai girma gwamna Dr. Nasir Idris Kauran Gwandu, bisa ga umarni da yake bayarwa na cewa in ka samu ka nuna ka samu, in ka samu ka taimaka ma waɗanda an baya gare ka. Don haka ya zama wajibi gare mu mu nuna cewa mun samu, mu tallafa ma wanda Allah ya kaddarci su samu. Duk wanda mun kai ba za mu iya game kowa ba, amma dai za mu yi iya gwargwaron abin da ka yiwa. Kuma wannan abin farawa ne, yanzu aka soma. Bayan an yi wannan, wannan ƙungiya tana da rassa kusan kowace local government. Kuma da yardar Allah, bayan an yi wannan an ƙare, insha Allah zuwa 30 ga wanga wata, zuwa 30 ga wanga wata ko kuma sabon sati na farko na watan da aka yi, za a ƙaddamar da na Argungu na wannan ƙungiya. Saboda abin da ya sa ban in ce ga rana, ana can ana ba su training, mata ne guda 1000 a can ana ba training na sana'o'i a garin Argungu. Kuma da yardar Allah zuwa wannan ƙarshen watan su ma za a je a ba su tallafin abin da aka gudanar da su, su samu jallin da za su je su fara wannan lalura da yardar Allah. Sannan bayan haka nan za mu biyo da kingin local government, kamar yadda mun ce tana da rassa ko ina. In Allah ya so su ma kingin local government za a yi su ɗaya bayan ɗaya. Sannan kuma za mu koma dawowa nan cikin wagga shiya mu koma jaddadawa, don saboda an samu ƙorafi abin wasu sun samu, wasu bai kai gare su ba. Don haka ba suna da kyau a koma dawowa a koma jaddadawa. Har wa yau ba aure ba, somawa ne. Waɗannan da sun ka ce abin bai kai gare su ba, na ba wannan kwamiti umarni na cewa tsakanin yau da gobe su rubuta sunayensu su kai min, za a ba su kamar yadda an kawo wannan. Don haka kar su samu tashin hankali ko wani abu. Yadda Allah duk abin da an ka ba waɗanda da an ka riga an kai da sunayensu, to su ma za a ba su. In Allah ya so kwamitin da ya tantance su ya kawo su, za a ba su kuma cikin wanga sati, amma ba su an taro ba. Salon alo za a kowane su za a ba shi nashi da yadda Allah.
Zuwa ga Hajiya Kande Ajayi, masara, shinkafa da dawa da kuɗi 10,000 saboda ta samu abin more rayuwa. Don haka Hajiya Kande Ajayi, muna miki fata alheri, Allah sa a ci lafiya.
To yanzu mun tabbatar da kuɗi sun cika, sai a ci gaba da basuwa ɗai ba sai.
Na dawa, shinkafa da hatsi zuwa ga Maman Maryam saboda ta samu abin more rayuwa da kuma kuɗi 10,000. Da haka Maman Maryam, muna miki fata Allah ya sa a ci lahiya.
A madadin majidaɗin Kauran Gwandu Foundation, zan ba da wannan tallafi zuwa ga waɗannan bayin Allah da aka kira.
Tallafin ya ƙunshi buhuwa huɗu na shinkafa, gero, masara da dawa. Ina roƙon Allah, Allah ya sa wannan abu ya amfane ku, Allah ya sa kuma ku ba wasu, shi kuma wanda ya wannan abu Allah ya sa wannan ya zama abincin shi na gidan aljanna. Allah ya ƙara ma dukiya albarka, Allah ya sa ku amfana. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ina guda ne. Kowa da kuɗi ne da kuma wannan bufa. Allah ya kyauta. Na gode.
Bismillahir Rahmanir Rahim wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhajiya, ga wannan tallafi da maji daɗin Ƙauran Abdullahi Gwandu da bayar a baki da ƙarƙashin jagorancin mai gidan shi, masoyin shi, gwarzon daular Usmaniya, Ƙauran Abdullahi Gwandu, Excellency da Deputy Gwamna. Allah ya sa.
A'a, maji daɗin Ƙauran Gwandu Foundation bayan Nagari College Birnin Kebbi. Award of Excellence present to Hajiya Rukayya Zayanu Shehu Sanka, inda zan miƙa abin magana ga jagoran wannan shiya, jagoran mu Alhaji Zayanu Sanka, domin ya miƙa wannan award ɗin ga matar shi Hajiya Rukayya. Rukayya, da bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. A madadin maji daɗin Ƙauran Gwandu Foundation, mazauna bayan makarantar nan ta Nagari College, Birnin Kebbi, an umarce ni da in sada gandun karramawa zuwa ga Gimbiya in Alhaji Rukayya Zayanu Sanka bisa ga irin gudunmuwar da take ga mutanen shiya da kuma wannan foundation na mijinta. Bisa ga haka nake cewa, Hajiya, Ubangiji Allah ya sanya alkhairi bisa ga wannan sako zan gabatar suwa gare ki a madadin wannan ƙungiya wadda ta baki shi. Bismillah, assalamu alaikum.
To, yanzu ta ba mai gidanta abin alfaharinta saboda girmamawa. Hajiya Rukayya, bismillah. Hajiya Rukayya ta ce duk jawabin da aka yi mai gidanta ya yi, kuma tana godiya, za ta miƙa wannan a waɗanda sunan Ubangiji. Mun gode ƙwarai da gaske. A madadin Alhaji Zayanu Sanka da Hajiya Rukayya.
Alhaji Yusha Maye, ciyaman na kwamiti, ya yi mana ƙarin bayani kamar haka.
Alhaji Yusha Umayi Makera Gandu. To gaskiya ga lalura na ji daɗi kuma na yi godiya da irin al'umma, irin karama da sun kai. Da waga lalura ta mai girma gwamna da maji daɗi ya sa hannu ne bayan science. Gaskiya na ji daɗi, kuma mutanen al'umma bayan science sun ji daɗi irin taimakon mun da an kai masu. Kuma Ubangiji wanda mun ka taimaka musu kuma Allah ya ba su ikon taimaka mana wurin jiwon zaɓe. Allah ya ba mu nasara. Allah ya sa abin da muka cin kuma wani ne na. Kuma muna
Da wani kira ga wasu makusanta mai girma gwamna da su koyi da shi Alhaji Zayanu Sanka.
To wagare ta bayan science, mu dai wallahi lalura in dai lalura ta duk bayan science ba mu da irin Zayanu Sanka da Alhaji Tuleje. Nan bayan science ba mu da irin su. Irin ƙoƙarin da suka mana, lalurar zanen suna ko lalurar ɗaurin aure ko gina yan tahwaɗi ko matsala abin da ya shaye taimaka mutum gina aure, gaskiya duk muka je wajen su suna taimaka mana bakin ƙoƙari, kuma kowa samu. Mun ba da shinkawa, mun ba da gero, mun ba da masara, mun ba da dawa, kuma mun ba ₦10,000 na cewa ne.
Ƙarshen rahoton kenan, Bello A. Dalijan daga Ƙauran Gwandu Online Television da ke birnin Kebbi.